Barkanku da sake saduwa da mu a wannan tashar tamu ta Action Hausa TV. A yanda muke kawo muku ci gaba da tarihin ƙofofin Kano, wato tun daga ƙofar farko har zuwa ƙofofi na ƙarshe, duka ƙofofin nan da suke wato na Kano, wannan karan za mu ci gaba. Sabida haka, da farko dai sunana Nura Ado, wanda aka fi sani da Nura Action. Ku biyo mu a wannan channel namu na Action Hausa TV, ku danna subscribe, ku danna alamar ƙararrawa don ta sanar da ku daga zarar mun ɗora shirye-shiryenmu. Za ku iya yin comment na tambaya da sauransu a cikin irin abubuwan da muke yi. Sabida haka a wancan lokacin mun tsaya wato a ƙofa ta Dogo, inda muka zo Ɗan Agundi duk mun gama da su, mun zo ƙofar Na'isa. Sabida haka a wannan lokacin kuma muna kan ƙofar Duka Wuya. Ko me dalilin da yasa ake kiran wannan ƙofa da Duka Wuya? Wato Kano dai tana da faɗi da tsawo na murabba'i 6,720, shine faɗin Kano a yanzu. Sabida haka a wancan lokacin an yi ƙofofi wanda suna da yawa, an rushe wasu ƙofofin an ƙara wasu. Da dama mutane ba su san haka ba saboda shekarun sun yi nisa. Sabida haka wannan tarihi da muke baku aƙalla shekara 1000 kenan da wani abu. Tun a wancan lokacin kuma Kano akwai musulmai, akwai maguzawa da dai sauransu. Sabida haka muna ƙofar Duka Wuya. Ƙofar Duka Wuya dai an yi ta ne a wancan lokacin shekara tana 1618, inda a wancan lokacin sarkin Kano wato Muhammadu Nazaki ya naɗa ɗansa wato Giwa, wanda shi ne yake kula da aikin ginin Badala. Tun bayan da Usman Gijimasu shi yake ya fara gina Badala a Kano, sannan ana tafe ana tafe har aka zo kan Muhammadu Rumfa, sannan ana tafe ana tafe yanzu an zo kan sarkin Kano wato Muhammadu Nazaki, inda ya naɗa ɗansa Giwa yana ci gaba da haƙan gwalolo, ana ɗibo ƙasa, ana kwaɓawa, ana yin tubali. Shi tubalin nan ba kaman bulo ne na yanzu ba, saboda a mummulmule yake da ɗan tsahonsa haka. Shi kuma na yanzu ana yin sa ne wato kamar yadda za a saka moli a ringa zuzzubawa, haka ake yin wannan na ƙasa. To wannan lokacin kuma a wancan lokacin ana yin sa da tubali ne. In aka duddunƙula aka dunƙula sai a ajiye, in aka duddunƙula sai a ajiye. To idan aka zo za a yi kwaɓar ginin wato badala ɗin, sai a ɗauko wannan dunƙulen sai a ajiye, sai a ɗauko wani a ajiye kusa da shi. Saboda haka ya rinka ciccike wannan guraren da ƙasa. Kuma ana yin wannan wato badalan ne da faɗin gaske, wanda za ka iya cewa kamar kusan kamu 2 na mutum, wanda dole ka san dai tana da faɗi. A doke dai ba za ka iya buge wajen ka shiga cikin birnin Kano ba, sannan a haye ba za ka iya hawa ba saboda tana da tazara a sama. Sannan kuma ta waje ba ma za ka iya zuwa jikin badalar da ba, saboda an yi wani rami wanda ramin gwalolo ne, wanda in ka faɗa kai da dokinka ko wani abin hawanka, to sai dai in an taru a ciro ka, amma ba za ka iya fitowa ba. Saboda haka aka zagaye Kano da irin wannan ƙofofin ake ana rufewa. To ana ci gaba da wannan haƙar. Idan an kwaso wannan ƙasar ta waje sai a kwaɓa, sai kuma a sa ta a ɓangaren birni, sai a yi wannan tubali, sai kuma a yaɓe ta. Kuma ana tattaka ta ne da makuba da yayi da sauransu, wanda za ta yi tsami yanda za ta ci gaba da yin danƙo. Saboda haka in aka ɗibo ƙasar ana wannan aikin. Kuma kayan aikin nan dai da suke da irin su magirbi ne, dundurusu, mashi, kwando da dai 'yan abubuwan da ba a rasa ba, don shi kwando da shi ake kwasar ƙasa a wancan lokacin. Wato a wancan lokacin ma sarki, a wancan lokacin da aka faru wato Sarki Usman Gijimasu ko da doki bai da shi, saboda haka a jaki yake yawo. Kano tana kanan sosai, wanda ko da me ka zo an riga an fi ka. Saboda haka a wannan lokacin ana ci gaba, ɗansa Giwa ana yin aiki, ana waƙoƙi, ana tafiya, ana waƙoƙi, ana tafiya, ana ci gaba da aikin. Kuma duk wannan aiki da ake yi ana kawo shanu wato da kuma awaki da tumakai, ana yankawa, ana yin abinci, a yi shinkafa ko a yi gero ko kuma a yi tuwo.
Wanda mutane suke cikin aiki su ƙoshi, kullum ana fito da shi daga gidan sarauta ana kawowa. Don haka aka ci gaba da aiki. Lokacin da aka zo daidai wajejen da wato FCE take a wannan lokacin, sai aka tsaya inda ya duba waje, wato Giwa da ya duba wajen ya ce nan gurin za a yi ƙofar soro, inda daga nan ne kuma ya shata. Bayan ya shata, aka fidda ginin soro, aka kawo ƙofa mai ƙarfi, aka saka, aka rufe. Ita dai waccan ƙofar a lokacin ba ta da faɗi irin yanzu ma in ka duba gate ɗin wani gidan sai ma ya ninka waccan ko ya ɗaya da rabinta ko kuma ya daidai girmanta. Dan duka duka ba faɗin gaske ne da ita ba. A lokacin babu motoci, jakuna ne da sauransu ake bi da mutane. Sabida haka ba a buƙatar wani mugun faɗi wanda shi ne za a zo a ce an yi faɗi da ita kamar yanzu inda tirela za ta wuce da sauran motoci manya-manya. Don haka bayan an saka wannan ƙofa da ƙyaure mai kyau, an rufe ya yi daidai, inda shi Giwa, Abubakar Giwa, ya sa aka yi wa babansa magana cewar an gama ƙofa, ya zo ya gani kuma ya sa mata suna. Don haka da ya zo, mahaifin nasa Muhammadu na Zaki, inda ya ce to wannan ƙofa an sa mata suna ƙofar Ɗauka Wuya, asalin Ɗauka Wuya. A dalilin da ya sa ita kuma wannan ƙofa Ɗauka Wuya aka sa mata Ɗauka Wuya shine a wancan lokacin an sa mata Ɗauka Wuya, amma a yanzu ita ce Duka Wuya dai da wanda kowa ya sani. A lokacin akwai wani mashahurin wato manomi, saboda a lokacin Kano an shahara da noma irin wanda za ka ga ana yin noma kamar a yanzu ne mutum ya noma tireloli da yawa wanda zai yiwu kuma ya kawo gida, kaga ya cika manomi. To a wancan lokacin su ma da jakuna suke ɗiɗɗiban hatsi, suna yin noma daban-daban. Wani yana yin noman rani, yana yin na damuna, wani kuma yana yin iya na damuna, wanda idan ya noma sai ya yi ta siyarwa, kuma arzikinsa duk a ciki yake, inda da kiwo da waye komai duk buƙatunsa da na wasu duk zai zuba su a ciki, saboda akwai dukiya sosai, akwai zaman lafiya, akwai jin daɗi. A wancan lokacin za ka iya gani wato tandun mai a wancan lokacin ƙato ne wanda za ka iya cewa zai galan guda mai, ina nufin man shanu, wanda duk gida akwai shi, wanda in mutum zai ci abinci zai ci da man shanu da komai da jin daɗinsa da daddawa, komai zai ji irin yadda ake buƙata, saboda a lokacin babu Maggi, amma suna cin abubuwan da ake buƙata, kaji da sauransu a lokacin da suka ga dama, kasancewar akwai arziki hannun mutane sosai da sosai. Don haka da ya zo ya saka wa wannan waje suna wato Ɗauka Wuya, shi dalilin sunan Ɗauka Wuya shine akwai wani wanda yake babban manomi wanda ake ce masa wato Ɗan Kaka. Shi wannan Ɗan Kakan dogo ne kuma fari ne, wanda ake cewa dogo fatsi kenan da Hausa, sabida haka yana da matuƙar noma. Shi kaɗai wato idan ya dosa aiki da shi da mutane da sauransu ana ta yi da masu gangi ana ta kiɗa ana yin wannan aikin, to sai ka ga cewar shi kaɗai yana iya yin aiki aƙalla na mutum 10 shi kaɗai. Kuma in ya duƙa ya dinga yi ya dinga yi bai san na gaji ba. To shi yasa ake masa take da Ɗauka Wuya bai san na gaji ba. Shi kuma sai ya ba da amsa da cewar ko yanzu a zo mu je a dosa ba dare ba sai dai iyakar gona. To wannan lokacin da sarki ya zo shine ya ga ya kamata a binkito sunan wannan a sa masa wato wannan Ɗauka Wuya ɗin, inda kuma wasu suka ce sau da dama yakan ɗauki kaya a kafaɗa ba tare da ya gaji ba, yana da matuƙar ƙarfi. Wannan shine dalilin da ya sa aka sa wannan ƙofa wato Ɗauka Wuya, daga baya kuma ta zama Duka Wuya, wanda a yanzu ake ce mata Duka Wuya. Sai ga mutane suna ganin kamar ko wani abu ne kamar na duka wuya ko aka daki wuyan mutum. A'a, Ɗauka Wuya ne asalin sunan ƙofar, wanda ƙofar tana nan har yanzu. Idan mutum ya je wajejen ƙofar famfo, tsakaninta da ƙofar famfo da ƙofar Kabuga, ko yanzu za ka iya cewa tsakaninta da ƙofar famfo da kuma gadar Kabuga. Wannan ita ce wato ƙofar Ɗauka Wuya wacce ake kiranta da Duka Wuya. Kada ku manta dai ku danna mana subscribe don za mu ci gaba da irin kawo muku irin wayannan wato tarihi Na mutanen da da abubuwan al'ajabi na wancan lokacin, wanda kuma al'adar Malam Bahaushe ce wacce za ta ci gaba da burge ku. Sunana Nura Ado, wanda aka fi sani da Nura Action. Sabida haka ku biyo mu, za ku ga abubuwa na al'ajabi daban-daban.